Wato babu abu mai sosa zuciya, mai taɓa zuciya, ya zamto a ce shugabanka shine makiyinka. Shugabanka wanda ya kamata a ce ya sama maka walwala da jin daɗi, shine kuma yake adawa da wannan samuwar a tattare da kai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce dokar haraji wanda za ta fara 1 ga watan Januwari, jibi kenan Allah ya kai mu, babu gudu babu ja da baya. Duk da irin kiraye-kiraye da koke-koke da al'ummar da ake mulka, ka ce kaso 80 na al'umma suna koke-koke, suna kiraye-kiraye akan ba su yarda da wannan dokar haraji ba, amma shugaban ƙasa ya yi kunnen uwar shegu, ya sa kafa ya cure, ya nuna ko in kula. Wannan ya ƙara tabbatar mana da yanda wannan shugaba bai damu da al'ummar da yake jagoranta ba, bai damu da ƙasar da yake jagoranta ba, kawai kansa ya sani. Domin kowa ya san wannan dokar haraji babu yadda za ta amfani talaka ta kusa ko ta nesa. Kuma wannan ba shine farko ba da ya fara wannan nuna rashin damuwa game da al'amarin talaka. Ranan da aka rantsar da shi, ranan talakan ƙasar nan ya shiga cikin kunci da wahala da masifar rayuwa ɗoriya akan wanda aka yi masa a baya. Ya janye tallafin man fetur da zumar za a gina ƙasa, za a taimaki talaka, za a inganta rayuwar talaka. Babu abin da talaka ya gani face wahala da ta'azzara da kunci da rayuwar shi ta shiga. Talaka ya yi zanga-zanga, ya yi kuka, ya yi raki, ya yi komai, amma wannan shugaba ya sa kafa ya shure, ya yi kunnen uwar shegu, wanda ƙarara ya bayyana wannan shugaba ba ƙasa ne da 'yan ƙasa ba ne a gabansa. Saboda haka wannan kamar goron gayyata ne, ko kuma in ce kamar jerin ɗin ƙasa ya yi shugaba, ya yi abin da yake so. Kenan talaka kai kuma menene za ka yi? Wato babu babban makami ko kuma wani option da ya rage wa talaka face idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu 2027, talaka ya yi amfani da wannan dama wannan ta kawo shi ko to da wannan talaka zai yi domin ya kori wannan azzalumin shugaba, ya kori wannan azzalumar gwamnati, ya kori wannan azzalumin tsari wanda ya jefa al'umma cikin kunci da wahala da taɓarɓarewar rayuwa. Kullum rayuwar talaka ƙara ta'azzara take. Saboda haka shi yayi abin da zai yi, talaka shi ma ya sani cewa kowa ya karkaɗe wannan katin zaɓen nasa. Wanda yake cewa ba zai yi ba ya canza shawara, domin wannan ita ce mafita kaɗai. Domin Bahaushe yana cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka, kuma tsiyan nasara sai za shi gida. Ba ya ce shi zai yi abin da ya ga dama saboda yana giyan mulki tana ruɗansa. Talaka ba ka da wani abu da ya wuce hannun wannan, ba ka da wani makamin da ya wuce wannan. Sannan a ci gaba da addu'a da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗora mu akan waɗannan azzalumai, Allah ya ba mu shugabanni nagari, Allah ya gyara mana ƙasar mu, ya kawo mana mafita a cikin al'amuran mu gabaki ɗaya.